A nan na muku bayani akan zama na tsawon shekara 3 da aka yi a nan Majalisar Birtaniya, wadda ake kira All Party Parliamentary Group on Religious Freedom. Suka shekara 3 suna zama. Abin da ake so a tabbatar a wannan zaman da ake na sauraren shaida shine cewa wai su Bello Turji jihadin Usman Dan Fodiyo suke ci gaba da yi, sannan kuma kisan da suke yi wai ƙoƙarin sake dawo da khalifanci ne na Usmanu Dan Fodiyo wanda Turawa suka tumbuke bayan sun zo sun zama, wato sun yi mulkin mallaka. Wanda farkon zuwan da na yi wannan kwamiti, gayyata ta ta farko, sai na lura cewa akwai 'yan Najeriya kimanin, ina jin biyar ne ko bakwai, ni kaɗai ne Musulmi a ciki. Kuma mafi yawan waɗanda suka zo a cikin mutum bakwai ɗin suna wakiltar ƙungiyoyin da ba na Musulmai ba ne. Ni kuma an gayyace ni ne a matsayin masani da Tony Blair Institute, lokacin ina aiki a Tony Blair Institute. Tun da na ga wannan, na yi wa kaina alkawari cewa kwamitin nan ba za su yi wani zama da ban je ba ba. Saboda haka tsawon shekara 3 nan, kusan duk mako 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 2 sai an zauna. Kuma na samu dama, su ma'aikatar mutum da sun yarda cewa in je a matsayin masani akan matsalolin da ake magana. Na dinga ɗaukar lokaci daga lokacin aiki in je, wani lokacin ma sai ƙarfe 5 aka tashi daga aiki za su yi zama daga ofis, sai in wuce can mu kai ƙarfe 7, ƙarfe 8. Muna cikin yi, Allah ya taimake ni, lokacin Dr. Aliyu Modibo, tsohon ministan Abuja, yana nan a Birtaniya, yana senior fellow a Oxford. Na masa magana, shi ma ya fara zuwa. Bayan shi kuma muka samu mutum ɗaya waɗanda suke zuwa daga Najeriya, wani lokaci suna komawa. Abin da ya sa na kawo wannan, Nasiru, shine akwai bayanin da na kawo muku na Baroness Caroline Cox, wadda ita memba ce ta House of Lords a nan Ingila. Wadda ita wato aikinta cewa take rajin kare haƙƙin Kiristoci take, amma ba ta da aiki sai haɗa fitina tsakanin Musulmi, Kiristoci da waɗanda ba Kiristoci ba. Duk inda ta je sai ta ƙirƙiri ƙarerayi, musamman akan Najeriya, ta yi ta yaɗawa. Misali, ta ce ta zo abin da ake kira fact finding mission, wai ta zo ziyarar samo hujjoji, facts. Kaga fact finding ai shine ka je duk inda hujja take ka nemo ta ka taho da ita Birtaniya. Ta ce ta je ta yi a jihar Plateau a Najeriya, ta yi interview da mutum 17. Nasiru, ba Musulmi ko ɗaya a mutum 17 da ta yi interview da su, kuma facts ta je nemowa. Sannan da ta dawo, ta dawo da hotuna na ƙarya, ta gabatar da hujjoji, abin da ta kira hujjoji, a gaban wannan wato zama, inda ta dinga ƙarerayi cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi ne a Najeriya. Allah ya taimake ni, gabatarwa ta bayan ta ce na gabatar da waɗansu daga abubuwan da ta kira hujjoji, ta gabatar da su, na nuna yadda suke ba gaskiya ba ne. Na nuna misali, ba yadda za a yi ka je jihar Plateau ka ce ka tafi fact finding, amma ka yi interview da mutum 17 kuma ba Musulmi ko ɗaya a ciki. Kaga baka saurari ɓangaren Musulmi ba kwata-kwata.
Ba fair hearing.
Ba fair hearing. Sannan akwai hoton da ta zo da shi, a irin gawawwaki ne an loda su a bayan a kori kura, sun cika a kori kura. Ta ce wai a Filato ne a guri kaza aka yi wannan kisa. Na je na yi bincike, na yi Google reverse search, na samo cewa wannan hoton asali an buga shi ne a intanet cewa waɗanda suka mutu ne a wata rigima da aka yi a jihar Rivers. Kuma ga labarin, kuma an buga labarin kafin ita ta kawo na Plateau. Na ce kaga kenan akwai fake news. Haka dai na ɗauko bayanan da ɗaya bayan ɗaya, ɗai dalla dalla da shi, na nuna cewa waɗannan abubuwan da take faɗa ba gaskiya ba ne. A cikin waɗanda suka zo akwai waɗanda Allah ya taimake mu, wasu ma Turawa ne amma kuma masu adalci ne. Misali, akwai wanda suke wakiltar Jami'ar Oxford, sun zo suka ce a kisa ne ake na wannan su hari wannan, wannan su hari wannan, ba kisan kare dangi ake wa kowa ba, tit for tat crisis ne. Haka 'yan abin nan Center for Economy and Peace sun zo sun yi irin wannan magana. Sannan mun samu wato waɗansu mutane biyu uku da suka zo daga Najeriya, ina ga hadda Dr. Hussaini Abdu, sun zo sun yi bayanai na ilimi na adalci akan wannan. Amma mafi yawan waɗanda suka zo gaban kwamitin, ko dai su ce akwai genocide ɗin waɗanda ba Musulmai ba, ko kuma idan kai ka zo ka gabatar ka ce babu genocide, su yi ta maka tambayoyin ƙurewa wai dan sai sun tabbatar.
Misali, Archbishop of Canterbury, Archbishop Justin Welby, wanda ya sauka, ya zo gaban kwamitin. Kaga Nasiru, shine shugaban cocin Ingila. Duk gaba ɗaya cocin Ingila, gaba ɗaya Anglicans na duniya, shine shugabansu. Ya zo gaban kwamiti ya ce ba a yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Rigima ake tsakanin waɗanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, ana kashe Kiristoci, ana kashe wanda. Wallahi 'yan kwamitin nan sai da suka yi wajen awa 2 suna mai tambayar gajiyarwa, wai sai sun tabbatar da cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Ba su samu abin da suke so ba. Abin nan bayan shi, abin nan wannan na muku, na baku labari a baya na zuwan wannan Obadiah Mai Lafiya, tsohon mataimakin gwamnan Central Bank, wanda ya zo ya yi ta ƙarerayi cewa wai ana kashe Kiristoci ne saboda Musulunci ne ya ce a kashe su, kuma Fulani herdsmen wai Ɗan Fodiyo suke wakilta, suna so su dawo da jihadin Ɗan Fodiyo ne, su dawo da khilafar Ɗan Fodiyo. Ya yi ta bayanai, ya yi ta bayanai. Shi ina gana baku labari a baya, ba sai na tsawaita ba. Tambayoyi huɗu zuwa biyar na masa, ya fashe da kuka a gaban kwamitin. Suka ce masa, "Ta yaya za ka yi kuka? Ka ba da ansar tambayar da ake maka. Kai ka zo kai bayani, yanzu kuma an ma tambaya ka fashe da kuka." Kuma ya zo ba yana ta hura hanci, yana cewa shi tsohon mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya ne, ya ma yi presidential takarar presidential candidate ɗin Najeriya, ya samu ƙuri'a kaza, kuma an zo ƙarshen tattaunawa an ma tambayoyi ka fashe da kuka, sai ka ce ɗan ƙaramin yaro. To haka suka yi ta ƙarerayin nan aka shekara 3. Nasiru, abin da nake so in nuna ma na matsalar mu a ɓangaren mu, ba irin ƙungiyoyin musulmai, na tuntuɓi manyan musulmai da ƙungiyoyin musulmai daban-daban cewa ku zo ku gabatar da gaskiyar abin nan. Kar a zo a faɗi wani abu wanda zai zama zai cutar da mu ba ku zo ba. Wallahi sai in nemi wancan ya ce zan tuntuɓe ka, ba zai sake kira na ba. Sai in nemi wancan ya ce za mu yi magana da wasu, ba zai sake kira na ba, kuma in na kira ma ba za a ɗauka ba. Wallahi daga lokacin ne, Edita Nazir, na fara girmama Sarki Muhammadu Sanusi. Ba na manta an kusa gama aikin kwamitin, wataran na tuna kawai sai na kira shi a waya, na ce mai gashi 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 fa abin da yake faruwa. Wallahi cikin awa 24 ya samo min professors uku daga gurare daban-daban waɗanda za su zo. Ya ce min ya yi magana da Sarkin Musulmi, in kira Sarkin Musulmi. Na kira Sarkin Musulmi, lokacin ya ce min yana London, in je in same shi. Na je na same shi, muka tattauna. Na ce dole sai kun zo kun gabatar da version ɗinmu a gaban kwamitin. Duk lokacin da aka tattauna sai in ce to kun zo an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza akan duka Fulani, an musu kuɗin goro. In ba ku gayyato Fulani ba, ba za ku san gaskiyar lamarin nan ba. Misali, ɗan Filato ya zo ya ce Bafulatani ya kashe shi, ya kamata a ji daga ɓangaren Bafulatanin Filato shi kuma me aka masa. To dai a taƙaice wannan kwamitin aka gama zama, da yake ba za su iya amfani da kalmar genocide ba saboda ba hujja, sai suka sa dai genocide din amma da question mark. A wannan takardar da sabon shugaban INEC ya rubuta, ra'ayin shi ya faɗa, ba wani ya wakilta ba.
Gaskiya ne, ra'ayin
sa a matsayin lauyan kowa ba, a matsayin shi ya rubuta ne, kuma daga ƙarshe ya sa hannu ya kuma buga tambarin shi na lauya cewa shi ya yi wannan rubutun. Kaga kenan ba wanda ya isa ya zo ya ce mana wani ya wakilta, ba kowa ya wakilta ba. Daga farkon takardarsa mai feji 80 har zuwa ƙarshe ba inda ya ce wani yake wakilta a matsayin lauya. Wannan abu na farko kenan. A cikin Nasiru ya tabbatar da cewa ko kuma ya ikirarin cewa ana kisan ƙare dangi ga Kiristoci a Najeriya, musamman ya ce a jihar Filato da jihar Benue da jihar Taraba. Kuma ya kawo abubuwan da ya ce hujja ne wanda ba ɗayansu da zai tsaya, yake nuna cewa waɗannan su ne hujjojin shi na cewa ana kisan ƙare dangi a Najeriya. Kuma har abu na biyu, ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake yi. Cewa gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da su ake wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Kaga ba iya musulmai ya zarga ba, har da ita gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya ya zarga cewa da su ake wannan kisan ƙare dangi. Abu na uku, ya ce Fulani kwata-kwata ba ƙabila ba ce a Najeriya kafin yaƙin Usman ɗan Fodiyo. Kwata-kwata wai Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, ba ƙabila ba ce, ba ta cikin ethnic groups ɗin Najeriya kafin yaƙin Usman ɗan Fodiyo. Kaga sai mu ce to ya za ka yi da Wangarawa traders da suka zo Hausa land tun daga 14th century, shekara 500, shekara 100 14th century zuwa na 18th century, shekara 400 kafin yaƙin Dan Fodiyo.